Babu wani illa da ya yi ta'assuri a cikin 'yan izala a wannan lokacin kamar yadda suke nasabta ma'aiki da ɓatanci da kalimomin da wallahi, wallahi billahi al'azim, kalimomin da ko a faɗansu ga wani mumini ma bai dace ba a kai tsaye, kai ko ubansu da ya haife su bai dace su faɗa mishi kai tsaye wajen ladabi a cikin janabinsu har ma su hauro kan ma'aiki sallallahu. Ni shi yasa nake tambayar 'yan izala, ni har yanzu abin da nake tahaddi da ku, shin kuna da tauhidi ne? Kun san me tauhidi? Me take nufi? Kun san me tauhidi? Kun san tauhidi? Kuna da tauhidi? Har wai kuna takama da tauhidin, har kuna yi wa ma'aikin rashin ladabi a cikin tauhidin da kuke takama da shi, kuma alhalin ba ku da ma tauhidi. Ba a ma haife ku a inda aka samu tauhidin ba. Domin shi Ibnu Taymiyyah aqidarsa ta hawaɗe sunan fa kafirci ne fa don duniyar ilimi. Kafirci ne fa. Qidamul alam fa yana da halittu da su, yana da halittu a wajensa da cewar ba su da farko. Wannan aqidar fa Ibnu Taymiyyah yake da shi, kuma kuna bin sa, kun yadda da shi. To wannan Ibnu Taymiyyah har wai kuna bin sa, ba ku san shi tsawo da kafa, kuna bin shi cewar shi kafiri a cikin wa'annan akidoi, abin nan aqidarsa. Wai kuna takamar cewar tauhidi, har a wannan tauhidin kuna ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan yaron sa nan, da Allah ku ji shi abin da yake faɗa dan Allah. Amma ko da babu daɗin saurara, za mu sa ne kawai ƴan uwa su ji, mu ɗan yi masa shafin kai, mu ɗan shafa masa kai shi ma akan wannan abin da yake faɗa. Ku ji shi ƴan uwa. Ku ji wannan yaron. Ku ji shi abin da yake faɗa don Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar mu, mutum ne kamar mu, kamar kowa kuma.
‘Yan uwa, na ɗan stopping ne saboda kada a ji wa'insu abubuwan da yake faɗa na rashin ladabi, saboda babu wani illa da ya yi ta'assuri a cikin 'yan izala a wannan lokacin kamar yadda suke nasabta ma'aiki da ɓatanci da kalimomin da wallahi, wallahi billahi al'azim, kalimomin da ko a faɗansu ga wani mumini ma bai dace ba a kai tsaye, kai ko ubansu da ya haife su bai dace su faɗa mishi kai tsaye wajen ladabi a cikin janabinsu har ma su hauro kan ma'aiki sallallahu. Domin yadda za ku fahimci, yawancin mutane ba su fahimta ba, wayannan yaran da kuma 'yan izala sun ƙi shehannanmu ne da waliyai ba don komai ba saboda su nasabta su samu haurowa ne har kai tsaye ga ma'aiki sallallahu. Domin mutum ya ce wa ma'aikin mutum ne kamar sa, ni ina ci shi ma yana ci, ni ina kwance ko kuma ni ina bacci shi ma yana bacci, ni ina tafiya aka wa iyazu billah, abubuwa da bai dace ba suke nasabta wa ma'aiki ma wai shi ma hakan ne. To tambayan da nake so na yi muku shine, a cikin hadisi na Anas ibn Malik radiyallahu anhu a cikin sahih al-Imam abin a cikin sahih al-Bukhari, wanda yake ce mana wasala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam akhiru shahr, ma'aiki wani lokaci ya cikata azuminsa har zuwa ƙarshen wata, wa wasala unasun minan nas, sauran mutane ma su ma sun cikata har zuwa ƙarshen wannan watan. Fa balaga annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ya ji labarin cewa su ma mutanen fa ba su karya azumin fa, su ma sun ɗauki wannan azumin har zuwa ƙarshen wannan watan. Me ma'aiki sallallahu yake ce musu? Yace law mudda biya shaharu, kai ko da an zo an haɗa min abin nan wata na abin nan na Shawwal, an zo an haɗa tsakanin Ramadan da Shawwal, wa'annan wato wannan abin nan wa'annan watannai guda biyu, lawasaltu wisalan, ba zan ci abinci ba, ba zan sha ruwa ba, ba zan yi komai ba, zan iya yin watan Ramadan da kuma watan Shawwal gaba ɗayansu ba tare da na ci abinci ba. Me yasa?
Yada almuta'ammiqu aw yada almuta'ammiquna ta'ammuqahum. Shin zan ga wanda zai haɗa kaina da ni, wanda ba su ma ba za su iya janye wannan ba? Domin inni lastu mithlakum, ni ba daidai nake da ku ba, ni ba kamar ku ba. Inni azallu yut'imuni rabbi wa yasqin, ni Allah maɗaukaki sarki shi fa yake ciyar da ni, yake shayar da ni. Ba wai ku yadda kuke ɗaukowa abinci ku sakanya a cikin bakunan ku ko kuma ku ci ku sha. To ni ko da zan iya ɗaukan azumi na wata 2 gaba ɗaya ba tare da na ci abinci ba, ba tare da na sha ruwa ba, domin Allah shine yake shayar da ni, domin inni lastu mislakum. Me wannan kalma yake cewa? Inni lastu mithlakum, ni ba ɗaya nake da ku ba, ni ba ɗaya nake da ku ba. Ma wa yake faɗa? Ma sahabbansa. Ayoyin da ma'aiki yake ba wa amsa ga munafukai da kafirai da irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab, yake ce musu a kulinna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, yake nasabta musu cewa ni fa mutum ne. Wannan duk yana yin hikima ce wajen tsamo su wajen kafirci ya sanya su a cikin musulunci. Wa'annan babu wani aya na a cikin addinin musulunci da ma'aiki sallallahu alaihi yake ce mana inni, abin da yake ce musu kulinna ma ana basharun mislukum, da yake cewa musulmi babu. Duk inda ka ji a cikin Alkur'ani ma'aiki yake ce mana inna ma ana basharun mislukum, yana nuna wa cewa kafirai, domin kada su ɗauki cewar ma'aikin wani mutum ne ko kuma wani aljani ne ko kuma wani mala'ika ne da sauransu. A ya cewar fa ni fa mutum ne a siffarku, kuma ni kamar ku nake, bashar ne. Haka yake yi. Wannan hikima ce ta da'awa. Amma wayannan yan izalan dan iskanci wayannan ayoyin da aka saukar wa kafirai, su suke cewa wai ma'aiki ya nasabta kansa cewar shi mutum ne, don haka duk ɗaya muke da ku, duk ɗaya muke da shi, duk ɗaya suke da shi. Wa iyazu billah, mu kan ba ɗaya muke da ma'aiki ba. Ma'aiki ya fi mu komai, ma'aiki ya fi mu halitta, ma'aiki ya fi mu falala, ma'aiki ya fi mu daraja. Za mu iya cewa ma'aiki Allah ya aiko shi da bashariya, ya aiko shi da cikin mutuntaka, shi mutum ne, shi mutum ne, amma ba ɗaya muke da shi ba. Ko da a misali ba za ka iya taɓa haɗa wajen ba da amsa da kafirai cewar kulinna ma ana basharun mislukum, wannan misiliyar daidai yake da Abu Lahab, daidai yake da Abu Jahal ma'aiki. Amma me yake yi? Wannan duk yana yin hikima ce. Wannan a duk babin hikima ce, domin kai a cikin babin irin su Abu Lahab, irin su Abu Jahal, in haka kai kake matsayinka, to za ka iya cewa kai da ma'aiki ɗaya ne, saboda ma'aiki yana magana ne da su Abu Lahab da su Abu Jahal, amma babu inda ma'aiki ya faɗa cewar inna ma ana basharun mislukum da musulmai da sahabbansa. Domin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yawunsa ana shafansa ana samun abin albarka. Ruwan da yayi alwari, abin yayi alwala, har kokuwa ake yi, kokuwa sahabbai suke yi, suna so su samu wannan ruwan. In tanakhama nukhamatan, ma'aiki in yayi kaki, wannan kakin kokuwa suke yi a hannun wani sahabi zai faɗowa. Illa waqa'at fi kaffi rajulin, sai a wani abin nan tafin wani sahabi wannan kakin ma'aiki sallallahu idan ma'aiki yayi kaki zai zo ya faɗo. Kuma in ya faɗo me suke yi wa? Fadalaka biha wajhahu wa jilda, suna shafan fuskar su, suna shafa jikinsu. Yanzu akwai wani kaki a duniya, wani abin nan, wani mutum ko kuma wani ɗan adam ko kuma wani mutum a duniyar musulunci, wani bashariya zai yi kaki, wannan kakin a shafa shi, wannan kakin a shafa a jikinsu, wannan kakin a shafa a fuskarsu, wannan kakin a shafa a hannunsu. Haka fa sahabbai aikinsu. Kakin ma'aikin sallallahu in yayi kaki, kai da baka so ma a yi tari a gabanka, mutum kamar ka in baka so ma yayi tari a gabanka, har ma coronavirus ma ya zo, wai ana sa face mask saboda tarin ma in an yi wannan tari na gardi na dan uwanka, shi ma da kansa cuta ce. Amma kakin ma'aiki in yayi, sahabbai suna abin yana faɗa musu a cikin tafinsu, su shafa wa jikinsu, su shafa wa a fuskokinsu, su samu albarkan wannan kakin. Kakin wannan albarkan ake samu. Wa iza tawadda'a, ma'aiki in yayi alwala, kadu yaktatiluna ala wudu'ihi, wannan ruwan da yayi alwala, Wannan ruwan da ya shafa fuskansa, wannan ruwan da ya wanke hannunsa, wannan ruwan in yana faɗowa a ƙasa, ana har faɗa suke yi sahabban don su samu wannan ruwan su shafa wa jikinsu, su shafa wa fuskansu, su sa abin a idanunsu, don saboda su samu waraka, don saboda su samu haske. Kai, gumin ma'aikin sallama ana tasewa, ana samun wani amfani da shi na wajen ƙanshi. Wannan ƙanshin ba zai fito ba a cikin mutum har abin nan, har ƙarshen kiyama, har ƙarshen kiyama, wannan gumin ma'aikin sallam. To ma'aikin ne yayi arha har haka kuna nasabta da shi, ku ce mutum ne kamar mu, ku ce kaza kaza, ku ce shi ma abin nan yana tafiya kasuwa, ku ce shi ma yana bacci, ku ce shi ma yana fi sabilillah. Wannan ba ridda ba ne? Shin anya kun karanta babu ridda a cikin Mukhtasar Khalil? Shin anya kun karanta babi ta ridda a cikin Mukhtasar Khalil? Kun san me ma'anar ridda a jarabi ma'aikin sallam? Kai, nasabta khasliya, ma'ana nasabta cewar kai mutum kana yin abubuwan da kaga dama, misali kana yin abubuwa na al'ada, ka shiga bayi kai wa'insu abubuwan nan, duk idan ka ɗauka kana nasabta wa ma'aiki a wannan wajen fa, kai kayi ridda. In kai baka sani ba, kai in jahili baka sani ba, a nan ka sani cewar wannan nasabtawa abubuwan da kake wa ga ma'aiki sallallahu, wallahi ridda ne. Babu kai ka kafurta, domin kai wannan ba zan iya sallah a abin nan a bayan ka ba. Wallahi ba zan yadda in bi ka sallah ba, saboda ba zan ɓata sallah na ba, saboda ka yi ridda. Sai ka zama musulmi na gaskiya, sai ka musulunta zan bi ka sallah, sai ka musulunta. Saboda haka ƴan uwa, wallahi ayi takasansan, ayi takasansan a janabi ma'aikin sallam, a san yadda abubuwan da ake faɗa, a san yadda bakunan mutane suke faɗa abubuwan da suke faɗa akan janabi ma'aikin sallam. Ma'aiki ya fi ma ƙarfin hasken, ya fi ma ƙarfin ƙanshin, ya fi ma ƙarfin cewar shi haske ne da sauransu. Duk wayannan hasken fa halitta ne fa, duk wayannan halittu ne fa, ba su isa ma su zauna a inda ma'aiki ya zauna ba fa. Duk wayannan fa aikin waye suke yi? Saboda haka ku san janabi ma'aiki, ku san wannan janabi tahira. Don haka wannan illar, wallahi 'yan izala, mu dai a tsakaninmu da ku Allah ya isa. Kuna cutar da mu, kuna cutar da mabiya, kuna cutar da masoyan ma'aiki sallallahu. Don haka abun faɗa ba zai kare ba insha Allah wannan insha Allah.